Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
To jama'a, kowa ya saurara, bari ku ji. Akwai wani professor ne a medicine, sunan shi Professor Maurice Bucaille, mutumin ƙasar Faransa ne. Kowa ya san ƙasar Faransa ta fi kowace ƙasa a duniya bincike game da kayan tarihi. Ran nan sai ƙasar Faransa ta ce tana so ta bincike game da gawar Fir'auna, amma ana son a samu wani written documentation, an ancient written documentation from the past. Ana son a samu wani tsohon littafi da ya kawo tarihin Fir'auna. Aka gama bincikawa wurin malaman history, archaeologist, duka suka ce ba wani littafi da suka sani wanda ya taba kawo tarihin Fir'auna. Gawan nan, ana son a samu littafin da ya taba kawo tarihin gawar. Sai wani musulmi a ƙasar Faransa sai ya ce wannan professor, ya ce, "Kaga ko akwai wani littafi da aka rubuta shi yau shekara 1400 ya kawo tarihin nan." Sai ce, "Wani littafi ne?" Sai ce mai, "Alkur'ani." Sai ce, "Alkur'ani?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "A ina?" Sai buɗo mishi, sai ga "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Inna lillahi. This is the most ancient archaeologist document written and revealed to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi dadewar littafin tarihi da Allah ya sauka annabi shine Alqur'ani. Gashi karara Allah yana cewa a yau, kun ji haddat ma an sa, a yau za mu tseratar da kai da jikinka don ka zama abun wa'azi ga waɗanda za su zo bayanka. Sai Maurice Bucaille ya ce, a ina aka wannan littafin, a ina aka rubuta shi? Aka ce, a ai wannan ba wai rubuta ne wani malamin bincike, wannan wahayi ne daga saman bakwai. To dalilin da yasa na kawo muku wannan tarihin Maurice Bucaille, kun san me yayi? Sai ce ya aje binciken, ya aje malantar, ya aje komai, sai tafi Jidda ya je zauna. Sai da ya shekara 5 yana koyan Larabci don ya iya Qur'ani. Ya ce lallai tun da aka samu wannan binciken, ya ce akwai bincike da yawa a cikin littafin nan kenan. Ya ce to ba zai yi kullum sai dai ya ce to fasara mini, fasara mini, to nan fa. Ya ce a bari ya koyi Larabcin, ya koyi littafin. Wallahi ba musulmi ba ne, bai musulunta ba ko kaɗan a wannan lokaci Maurice Bucaille, amma ya je ainihin koyi Alƙur'ani, ya koyi Larabci. A Jidda ya zauna shekara 5 dindi. Aka ce ya so ya zauna a Makka ne ma, sai aka ce ai duk wanda bai musulunta ba ba a yarda ya shiga garin. To Jidda kwanan kowa na zama ba rikici. Da ya koyi Alkur'ani, ya koyi Larabcin, sai dawo ya ce wa cibiyar bincike ta ƙasar Faransa, ya ce to yanzu ya samo cikakken ilimi. Dama shi researcher mai bincike baya son dogon bayani. In ya samu sadara biyu akan abin da zai bincika, sai ya ci gaba da binciken. Amma yana so ya samu daga ina za a yi kickstarter, daga ina za a tayar mai da motan, aka taya sai da zai karasa. To tun da ya samu "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya", sai ya ce bincike ya haɗu. Sai ya ci gaba da bincike game da gawar Fir'auna tsaf. Maurice Bucaille ya je koyi Larabci, koyi Alkur'ani, da ya zo sai ta faɗaɗa bincike a kai. Ƙarshe dai jama'a, Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Wannan tarihin da littafin da ya rubuta, yau kamar wata guda da ya wuce mun aza shi akan net. Ka je ka duba wancan site din da muka faɗi, sultan.com, za ka gan shi, The Quran and the Modern Science. A wannan daban ne, ai littattafan nashi daban-daban ne. The Quran and the Modern Science, akwai kuma The Quran, the Bible and the Modern Science, wannan daban. Akwai The Quran and the Modern Science, wannan ɗan ƙarami ne haka, yana nan mun sa shi akan net. Waɗannan littafan da nake faɗi duk muna da kofin su a nan office, suna nan mun cire su daga internet. Za ka iya zuwa in gari ya waye kana so sai a baka aro. Abinda muke so kullum, so muke musulmi su zama suna da amana. Muka baka aro, je ka yi photostat, sai ka je ka yi photostat, sai ka dawo mana da su. Yanzu ɗin nan mun tashi muna nan da su.
Addu'a ibada ce. Wato idan mutum yana addu'a, yana bauta ma Allah ne, yana samun lada. Daga cikin mahimmancinta, wanda yake nuna mahimmancinta, Allah yakan yi fushi da wanda baya yin ta. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Suratul Ghafir ko kuma Suratul Zumar in ban manta ba. Allah subhanahu wataala yake cewa: "Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ubangiji ta'ala ya ce, ku kira ni, ku roƙe ni, zan karɓa muku. Wanda suke girman kai game da ƙin roƙona wajen yin addu'a, suka daina yin addu'a, Allah ce a gaya musu cewa za su shiga jahannama suna wulakantattu. Allah ya tsare mu.
Akwai hadisi da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Duk wanda bai wato ainihin roki Allah subhanahu wata'ala ba, Allah ya kai fushi da shi. Kaga yanzu wannan aya, wannan hadisi ya goyi bayan wannan aya, tunda ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wannan addu'a ita ce ginshiki da kashin bayan rayuwar musulmi. Dan duk musulmin da ya sake rashin addu'a, baya yin addu'a, to rayuwar shi tana gabar halaka. Na farko ya zama kana yi, na biyu ya zama kana nema a maka, sannan na uku kuma ka riƙa yin wasu. Na farko ka riƙa makanka, na biyu ka nema a maka, na uku ka yi ma wasu. Na farko kai ɗin da za ka yi addu'ar, ya zama na cewa babu lokaci da zai zo ya wuce ko a ce rana za ta fito ta fada baka roƙi Allah ba. Kar ka yadda ai haka, domin shi ne ginshiƙin rayuwarka, in ji manzo Allah. Domin ƙarshe annabi cewa addu'a usayful mu'min, addu'a ita ce takobin mumuni. Idan mumuni baya addu'a, to tankar ya salwantar da kansa ne ko ya sallama kansa ga abokan adawa. Wannan addu'a ita ce za ta kare ka, ta baka kariya daga dukkan musibu. Na biyu, ka nema a maka. Wanda za ka nema a makan babu kuma kaman addu'ar iyayenka. Shine na biyu. Bayan addu'ar iyayenka sai addu'an bayan Allah salihai. Addu'an mahaifiya ita ce gaba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan shaida da bakinsa, yake cewa babu a cikin addu'o'i guda uku Allah baya mayar da su. Duk wanda ya directly, automatical, Allah ya karɓa. Na farko, addu'an uwa ga ɗanta. Duk uwar da ta yi ma ɗanta addu'a, Allah ya karɓa. Na biyu, addu'an matafiyi. Duk mutumin da yake kan hanyar tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana karɓan addu'ansa har sai ya dawo. A halin tafiya ya roki Allah, Allah zai karɓa. Domin me yasa? Saboda as-safaru qit'atun min al-azab. Saboda tafiya yanki ne na azaba. Lokacin da mutum ke cikin wani yanayi, in ya kira Allah, akwai tawalu a tare da shi. Sannan idan muka duba, sai addu'an wanda kuma aka zalunta. Shi ma addu'a ba a mayar da ita face sai Allah ya karɓa. Wanda aka zalunce shi, ko bai ce Allah ya isa ba, sai Allah ya saka, balle ma ce Allah ya isa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa wanda aka zalunta yana cewa Allah ka saka man, Allah ya ce za a ɗaga addu'ar sama, tana ratsa gizagirai, tana wucewa, tana ratsawa, tana tafiya wajen Allah. Tana zuwa sai Allah ya je yana ce, sai Allah ya ce wallahi ansurannaka walau ba'da hin. Wallahi sai na ɗau fansa kan abin da aka maka, ko ba yanzu ba, ko da nan gaba ne, sai kaga sakamako. To kaga a nan shi yasa Annabi ya ce ittaqud da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Kar ka sake kai abin da za a ce ma Allah ya isa. Amma mutane yanzu ka zana cewa ina na Allah ya isa yake, har ne ma suke idan da akwai na Allah ya isa, idan da za ka fito da abinka nan bakin hanya ka ce jama'a ga na Allah ya isa, wallahi karɓa za a yi, wallahi karɓa za su yi. Saboda lalacewan zuciya da lalacewan imani. Ka ce ga na Allah ya isa, duk wanda yake so ya karɓa ma haɗa a can, wallahi tallahi karɓa za su yi, saboda bai san me ke can nan ba. Addu'an uwa kuma ga ɗanta lokacin da zaka wato ku riƙa neman addu'a wajen iyayenku, domin addu'an iyayenku karɓaɓɓu ne. Roƙo ku riƙa ma ba da kuɗinku don su muku addu'a, domin idan mahaifiyarka ta maka addu'a ta tabbata garkuwa ne ga rayuwarka. Wannan addu'a garkuwa ne ga rayuwarka. Sannan sai ka riƙa neman addu'an mutanen ƙwarai, salihan bayi. Salihan bayi in kana neman addu'an su ma karɓaɓɓu ne. Mutumin da kake kyautata masa zato mutumin kirki ne, ka ce ya saka addu'a, ka ce maka addu'a, sai ka ga Allah ya karɓa. Da akwai ƙila kusancin da yake da shi ga Allah, kai baka da wannan kusancin. Kai idan ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baka, Allah ma ba zai baka ba, saboda baka da kusancin da zai baka. Shi ko in ya ɗaga hannu ya ce Allah ya baka, Allah zai baka. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addu'a mafi karbuwa shine addu'an mutumin da zai yi ma dan uwansa, dan uwan ma bai sani ba. Kana ma dan uwanka addu'a bai ma san kana yi ba.
Wannan addu'ar ta fi karɓuwa sama da a ce ya san kana yi. Da za a magana cewa addu'an bayan Allah na ƙwarai ita ce ma'ana mai riƙa neman addu'a. Wannan umarni ne daga Annabi, neman addu'an bayan Allah ta ƙwarai. Kaga mutanen ƙwarai ka ce kusa na addu'a. Bala'i ya faɗa maka, nemi addu'a a wajensu, amma ba irin wancan addu'an da ake zuwa wajen bokaye ba. Ka ce za mu je wajen malam ya mana addu'a, ba irin shi nake magana ba. Domin wannan da kake ji ana cewa za a je wajen malam ya mana addu'a, ana cewa za a je a istikhara, wai za a je wajen wani boka zai yi istikhara ko zai yi addu'a. Wannan kai ka san cewa kawai harka ce ta damfara, ba harka ce ta wato ainihin Allah da manzonsa ba. A misalin da zan kawo game da muhimmancin mutumin ƙwarai ya maka addu'a shine misalin kisa gashi nan da suna Uwais bin Amir Qarni. Uwais bin Amir Qarni tabi'i ne, ba sahabi ba ne, domin bai rayu da manzo Allah ba. Wanda ya rayu da manzo Allah shine sahabi. Wanda bai rayu da manzo Allah ba, ya rayu da wa? Ya rayu da sahabbai, wannan ya zama tabi'i. Dama Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To shi wato Uwais bin Amir Qarni yana cikin karni, wato mafi alherin karni wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita ce mafi alheri. Annabi wata rana sai yake gaya masa sahabban sai yake cewa akwai wani mutum ana ce masa Uwais bin Amir Qarni, yake cewa idan ya zo, yake gaya masa sahabban sa Sayyidina Umar da sauransu, idan ya zo ku ce muku addu'a, ku ce ni manzo Allah na ce muku addu'a, ku ce ni manzo Allah na ce muku addu'a. Shikenan ana nan ana nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya rasu sai da ya faɗi sufofinsa, ya ce mutum ne bawan Allah, ya ce wallahi law qasama Uwaisu la abarrahu Allah. Da Uwaisu zai rantse, ya yi rantsuwa kawai, ba ma roƙon Allah zai yi ba, ya rantse sai Allah ya barrantar da shi, saboda kusancin shi ga Allah ya kai ga ko bai roƙi Allah ba, rantsuwa kawai zai yi. Da zai rantse ko a rani ne ya ce wallahi yau sai ayi ruwa, kuma sai an yi, saboda kusancinsa ga Allah. Waliyai ne daga cikin waliyan Allah. Annabi ya ce ya taɓa yin ciwon kuturta, amma ya warke, waje ɗaya ne bai warke ba. Idan kun ga wannan alama shine Uwaisu. Idan ya zo ku ce ni manzo Allah na ce muku addu'a. Annabi ya rasu, Sayyidina Umar a lokacin khalifancinsa, Umar Allah ya bashi sa'a ya haɗu da Uwaisu. Dan duk rundunar da ta zo, Umar yana ta tambaya, saboda ya san wasiyar Annabi ba wasiya ce ta wasa ba. Ya ce duk lokacin da ya ga wata runduna sai ya ce afikum Uwais, a cikin ku akwai Uwaisu? Sai ce a. Sai Allah ya kawo wata runduna kuwa, sai ya tambaye sai ya ce afikum Uwaisu, cikin ku akwai Uwaisu? Sai suka ce eh, akwai Uwaisu a cikin mu. Amma a cikin nasa ma ashe shi ba kowa ba ne, saboda irin wa'innan waliyan Allah ɓoye kansa suke yi, ba irin waliyan da za su buga posta ba ne. A su ɓoye kansu suke, in aka gano su ma ƙara ɓoyewa suke yi, saboda irin wata baiwa da Allah ya masu ba sa so kowa ya gane. Waliyin Allah na gaskiya ɓoye kanshi yake, amma ba waliyi ba ne wanda zai zo ya sa a buga mai posta a ce shi waliyi ne. A'a, waliyi na gaskiya baya ma so a san da shi. Sai suka ce ga dai wani mutum can, dan su suna mamaki har ma a ce Khalifa Umar yana neman Uwaisu, waye to Uwaisu a cikin mu? To shikenan sai suka ce gayi can, in dai shi kake nema gayi can. Sai maza ya je ya same shi ya ce anta Uwaisu? Sai ce eh. Kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne Uwaisu. Sai ce in ga hannunka. Sai ya duba, sai ga exactly yadda manzo Allah ya nuna, ga ta nan babu ƙarya. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam huwa sadiqul masduq. Annabi mai gaskiya ne kuma dole ka gaskata shi. Wa ma yantiqu anil hawa. Tunda aka yi duniya aka halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi duniya har yau ba a samu magana ƙwaya ɗaya da manzo Allah ya faɗa aka samu kuskure ba. Yasa lokacin da ake yi masa wahayi, mutane sukan zo su riƙa rubuta wahayi, abin da annabi yake faɗa. Duk abin da annabi yake faɗa sai su riƙa zuwa suna rubutawa. Sahabbai suna ta rubutawa, suna rubutawa. Wata rana wani mutum yana rubuta, wani sahabi yana rubuta duk abin da annabi ke faɗa.
Sai wasu sahabbai suka zo suka ce ka daina rubuta abin da annabi ke faɗa, saboda ta iya yiwuwa wani lokaci annabi ya yi magana cikin fushi, a samu kuskure cikin maganansa ko wani abubuwa makamancin haka. To don haka muna baka shawara ka daina rubuta, kar ka zo ka riƙa rubuta wasu maganganu da annabi zai faɗa, daga baya a zo ana ƙoƙarin ya za a goge ko a gyara. Shikenan kwana biyu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutumin baya rubuta abin da yake faɗa. Sai annabi ya kira shi ya ce, me yasa yanzu baka rubuta abin da nake faɗa? Ya ce, ya rasulullahi, su wane da wane su suka kwabe ni in daina rubutawa, saboda wai watakila kayi magana cikin fushi wani lokaci a samu matsala. Sai annabi ya ce, ka faɗi duk abin da ya fito a wannan bakin, dan ba abin da yake faɗi sai alheri. To kaga Allah ya tsarkake shi cewa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. So a nan sai yake ce masa, to annabi ne ya ce zaka bayyana, kuma idan ka zo mu ce ka yi mana addu'a. Sai Uwais ya daga hannu ya dinga zuba musu addu'a. Kaga yanzu yana nuna mana cewa idan ka ga mutumin ƙwarai da ake kyautata mai zato, ka nemi addu'a a wajensa, ka nemi addu'a a wajensa, domin addu'a tana.